Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano, wato a Sheikh Muhammad Nura Arze, yayi wani takaitaccen lakca wanda ya ɗau hankalin mutane game da irin yacca Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ƙwatarwa mata haƙƙinsu daga hannun zaluncin da Yahudawa suke wa mata, inda Sheikh Muhammad Nura Arzai ya yi cikakken bayani game da yacce ake wulaƙanta mata a wajen game da yacca Yahudawa suke wulaƙanta mata kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tukun ya yi ƙarin bayani game da su ma Larabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka mayar da mata, wanda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Allah ya kawo lokacin da mata za su sami 'yancin kansu. In Allah ya yarda, ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca wannan shehin malami ya fito ya yi bayanai, ya bayyana yacca Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ƙwatar wa mata 'yancinsu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya gane ko bai gane ba, an gano masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jin kai ne a gare shi. Wannan ya haɗo kowa da kowa yana cikin wannan jin kan, kowa yana cikin jin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai jin kansa ɓangaren mutuntaka, akwai jin kansa ɓangaren mutuntakar ainihin musulmi, akwai jin kansa ɓangaren mutuntakar muminai, akwai jin kansa ɓangaren mutuntakar munafukai ma suna cikin wannan jin kan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai jin kansa a ɓangaren kafirai ma suna cikin jin kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai jin kansa ɓangaren wato kafirai suna ciki, akwai ɓangaren dabbobi, akwai ɓangaren ƙwari, akwai ɓangaren tsuntsaye. Kowane ɓangare babu inda jin kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taɓo ba. Saboda kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai domin jin kai ga halitta baki ɗaya ya Rasulallah. Saboda ka ya ɗan uwa, wannan ta ɓangaren ainihin jin kan wato manzo Allah sallallahu alaihi kenan aman maganiya, kowa yana ciki. Idan muka ɗauka za mu fasa wani irin jin kai ne na kowane ɓangare, za mu ɗan ba da wasu 'yan misalai, ba sai mun taɓa ko ina da ko ina ba, amma ko misalai ɗaiɗai a wasu ɓangarori muka bayar zai nuna jin kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin wato kowane ɓangare akwai abin da ya samu. Idan ka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama mai jin kai ne ga mutane ɓangaren mata a tarihi, wanda duk ya karanta harkar tarihin mace a duniya, da mata a wasu addinan wai kokonto ma ake, ita mace wai mutum ce ko ba mutum ba ce. Ana tattaunawa dangane da lamarin ma kasancewarta. Shi yasa a wajen wasu masu tarihi can baya cewa suke yi ita mace wai ita ce tukulmar dukkan bala'i a wajen mutum, a wajen ɗan namiji. Shi yasa ba sa santa, ba sa ƙaunarta, ba sa ainihin wato ganin girman ƴa mace. Addinai da suka wuce, idan mace har ta yi aure, idan ta yi aure sai aka yi rashin dace mijinta ya rasu ya batta, to da zaran mijinta ya rasu, idan suka zo binne mijin, to haɗawa ake yi da ita matar a cikin ainihin wurin da ake ƙone gawar, Ita ma sai a haɗa da ita, a zuba mata itatuwa, a sa mai, a kunna mata wuta, da ita da mijin baki ɗaya, ainihin wato sun ƙone kenan. Saboda in ta ci gaba da rayuwa ma ba ruwan kowa da ita. A wajen Yahudawa, idan aka ce ga mace girma ya zo mata, idan ta fara al'ada, to kowane tsuki na mutane sai su yi wani gida sunansa Baitul Huyyadi. Baitul Huyyadi wato gida ne ake ware shi, ko ɗaki ne ake ware shi na kurin mata masu yin jinin al'ada. Su a wajensu idan mace ta fara jinin al'ada, ‘yan kwanakin nan 5 ko 7 ko 10, ya danganta da irin al'adarta. To da kanta kullum za ta yi ɗaf ta ɗauke kanta daga cikin wato jama'a. Ba za a zauna da ita a ɗaki ba, ba za a ci abinci da ita ba, ba za ta ci wani abu a ci ba, ba za ta sha ruwa a sha ba, ba za a zauna da ita ba, bare a ce mijinta ya taɓa ta ko ta taɓa mijinta, bare har su kwana a ɗaki ɗaya. Babu wannan nan a wajen Yahudawa, babu a wannan nan. Haka za ta je ta shiga da ta fara jinin al'ada, sai ta je wannan gidan ko wannan ɗakin, sai ta kai kanta, a nan za ta zauna. Idan an dafa abinci, sai a ɗauko a wani kwano da ake zuba musu, sai a zo ainihin a dangwala mata. Idan ta gama ci, sai a ɗauko kwanon a zo a ajiye, ba wanda zai ƙara cin wani abu a cikin wannan kwanon, sai idan an gama wani abincin a zuba mata, a je a tura mata, in ta gama ita kuma ta turo shi. Wannan a wajen Yahudawa haka mata suke a wajensu, ba sa ƙaunarsu, babu ruwansu da wani abu na girmama ya mace sai wulaƙantawa. Haka ‘ya'ya mata suke a wajen waɗanda ainihin wato suke Yahudawa. Su kuwa dab da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akwai wani abu da su ainihin wato mutanen jahiliya abin da suke yi idan aka haifar musu ‘ya'ya mata, su ba sa ƙaunarsu, ba sa son ‘ya'ya mata. Da zaran an haifar wa mutum ‘ya'ya mata, idan aka samu guda 10 a cikin ‘ya'yan da aka haifar masa guda 10 mata, to zai kashe guda 8. Da kyar da sunan goshi zai bar ɗaya ko biyu a matsayin iri suke ajiye ‘ya'ya mata kuran. Sai yarinya ta kai shekara 9 ko shekara 10, shi kenan kurum sai a zo a yi mata kwalliya, ubanta ya sa a yi mata kwalliya, a yi mata wanka, a sa mata kaya, sai ya ja ta kamar zai je wani waje da ita na gaske. Kurum da an kewaya bayan gida, dama abokansa sun yi magana, an yi rami zurne ne, an yi rami ainihin wato an tara ƙasar a gefe, sai ya ɗauki wannan yarinyar sai tura ta cikin wannan rami, su taimaka masa ma a wajen tura ta. Ana gama tura ta, ba wata magana, za su zo su taya shi zuba ƙasa akan wannan yarinyar. Tun ana jin kukanta, tun ana jin ƙararta, har ɗin ƙasa ta rufe ta, za a daina ji, a ci gaba da zubawa, a ci gaba da zubawa, a ci gaba da zubawa, har sai an binne ta. In an binne ta, in an gama, sai su zo su riƙa taya shi murna, barkanka, barkanka, ka rabu da alaƙaƙai, muna taya ka murna ka rabu da bala'i. Su a wajen su ‘ya'ya mata bala'i ne. Dab da zuwan manzon Allah sun zama abin da ‘yan jahiliya suke kenan. Shine Allah subhanahu wata'ala yake faɗa ranar alkiyama, duk irin waɗanda aka yi wa waɗannan abubuwan Allah zai tambaye su, wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wacce aka binne ta da ranta za a tambaye ta, me kika yi aka binne ki da rai? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana waɗannan abubuwan. Shine yake faɗa ma man ala jariyataini, wanda ya rini ƴaƴa mata guda biyu hatta tabluga, har suka isa yin aure, ya kyautata tarbiyyarsu, ya yi musu aure, To zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Yace ya mace dole ne a ciyar da ita, a shayar da ita, a tufatar da ita, a bata gurin zama, a bata ilimi, tana da ikon mallaka na dukiya, tana da ikon mallaka a gado, tana da ikon yin abubuwa da yawa ita ma. Ta yi ilimi ainihin wato na addini, ta yi ilimi na sana'a, ta yi ilimi kowane iri wanda bai zai zubar da mutuncinta ba. Ya mace musulunci ya ba ta wannan damar, duk za ta yi, duk za ta yi. Amma su ɗan jahiliya ba sa ƙaunar ‘ya'ya mata. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana ma a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al-qawmi min su'i ma sa'a ma yahkumun. Ma'ana wa idza bushira ahaduhum bil untha, ‘ya'ya mata, ya ce idan aka haifi ‘ya mace, kamar da na faɗa, za a rene ta ne. Ita mace ba a son ta yi zaman kanta, ba a son ta yi zaman kanta, tana ƴar ƙarama a rene ta har ta isa aure. Idan an zo aure a kirawo makusanta na ɓangarori biyu, a kirawo abokan arziki, a kirawo manya, a zo a zauna da wanda zai aure ta, a kulla alkawari mai ƙarfi, ainihin ya biya sadaki, a yi siga, a ɗora auren nan, a gaya masa ta yanzu ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da biyan buƙatar ɗan namiji da ɗa mace bisa tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ainihin kare mutuncinta da komai da komai yanzu yana kanka. Da yadda za ta yi ibada, in ta iya shi kenan ka tabbatar ta yi ibada, in ba ta iya ba dole ta tambaye ka, ka koya mata, in ba ka iya ba ka je ka koyo ka zo ka koya mata. Wajibi ne ta yi ibada a tsari na addinin musulunci, domin yadda ake neman maza su yi ibada haka ake neman mata su yi ibada. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har zuwa ƙarshe. Gaba ɗaya maza da mata idan sun yi ibada, Allah yana kallo, Allah yana karɓa, Allah yana ba su sakamako. Saboda haka ‘ya'ya mata ‘yan gata ne a wajen Allah, ‘yan gata ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasa duk wani kwakwazo da za a yi na neman musu ‘yanci, to bayan ‘yancin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya samar musu ne, bayan ‘yancin da manzon Allah ya samar.
Alhamdulillah, masha Allah, ‘yan uwa, a Sheikh Muhammad Nura Arzai kenan aka saurara a yayin da yake bayyana fito ya yi bayanai lakca a game da yacca Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwansa mata suka samu ‘yancin kai. An ji yacce shehin malamin ya yi bayani abin tausayi, yacce Yahudawa suka ɗauki mata ba su ɗau mata a bakin komai ba, kuma ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mata daraja da mutunci. Amma zuwan musulunci, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mata suka samu daraja da mutunci. An ji yacce ya bayyana su ma Larabawa da sauran alƙarya inda suke ɗauki mata ba a bakin komai ba. An ji yacce ake kashe mata a wannan lokacin kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma zuwan musulunci, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mata suka samu ‘yancin kai. Alhamdulillah, wato musulunci addini ne mai tausayi, addini ne shine ainihin addini wanda al'umma ya kamata su riƙe. Allah Ubangiji ya bar mu a turban musulunci, ya kashe mu muna musulmai, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.